Babana asali ne ɗan Onitsha ne, ni kuma Shamushalle an ka haife ni. Shi ma aiki ya kawo shi arewa. Har ya yi aure, ya auri mamata, sun ka zauna nan. Ko da an ka sa ni firamare, ina primary school ta rasu. To bayan ta rasu sai an ka kama tashin hankali ƙauyuka. Saboda tashin hankalin sai ya tashi ya koma gida can Onitsha. Bayan ya koma ya je da mu. To mun zauna can Onitsha, 'yan gidansu dama su Kiristan ne, shi kawai ya musulunta da ya zo arewa. To sai suna cewa sai na je coci, sai na je coci, ina cewa ban zuwa. Suna so su sa ni dole sai na je, ni kuma na ji ba ni iya zuwa. Sai ni tsiro daga garin ni dawo Zamfara ni zauna. To ko da ni zo Zamfara kuma can Shamushalle tashin hankali aka bai zaunuwa gare ni. Babu wani ɗan uwana wanda zan je da shi, na zauna nan. Shi yasa nika neman taimako.
Ina 'yan uwanki suke? Kina da wa ko ƙani ko kuma ya?
Yayata tana can, can ta yi aure, shi kuma wana yana can tare da babana.
To shi ma irin abun da kinka fuskanta a can Onitsha ɗin shi ma fuskance shi koko dai?
Shi tun da an ka kai shi can Onitsha ɗin, tun yana yaro daga yaye, dama ko da ya tashi ba musulmi ba ne shi.
Yanzu gaba ɗaya wanki ne uwar ku ɗaya uban ku ɗaya amma ba musulmi ba ne. Labarin wannan matashiya 'yar kimanin 20 a duniya labari mai matuƙar tayar da hankali. Kamar yadda ta faɗa da bakinta, asalin mahaifinta Inyamuri ne ɗan ƙabilar Igbo wanda ya hito daga kudancin Najeriya a garin Onitsha. Mahaifiyarta ita kuma 'yar asalin jihar Zamfara ce a ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji a garin Shamushalle, wanda a nan ne mahaifin nata lokacin da ya zo aiki a jihar Zamfara ya auri mahaifiyarta, wanda tun tana a firamare mahaifiyarta ta rasu, wanda tuni har an aurar da ita a cikin garin Shamushalle, wanda yanayin tsaro ya sa mahaifinta ya bar jihar Zamfara, sai dai ya tafi da ita a can garinsu na Onitsha, wanda a halin yanzu tana fuskantar ƙalubalen rayuwa, wanda har an waye gari 'yan uwan mahaifinta suna ƙoƙarin su tilasta mata dole sai ta karɓi addinin Kirista, ma'ana ta rinƙa bin su a zuwa coci, domin akwai mawanta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya wanda yanzu haka har ya koma Kirista, kasancewar tun yana ƙarami aka kai shi can da sunan riƙo ne ko in ce yaye ne. Ku bi mu sannu a hankali domin jin yadda muka tattauna da wannan baiwar Allah wadda take matuƙar buƙatar ɗauki ga dukkanin wani musulmi domin ceto rayuwarta a tsaka mai wuyan da take ciki. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da ita.
Sunana Nana Aisha.
Shekarun ki nawa?
20.
Ke asalin ina ce?
Shamushalle.
A mahaifiyarki ina ce?
'Yar Shamushalle ce.
Ba mahaifinki ha?
Ɗan Onitsha ne.
To za mu so mu ji wani abu daga cikin rayuwarki.
Babana asali ne ɗan Onitsha ne, ni kuma Shamushalle an ka haife ni. Shi ma aiki ya kawo shi arewa. Har ya yi aure, ya auri mamata, sun ka zauna nan. Ko da an ka sa ni firamare, ina primary school ta rasu. To bayan ta rasu sai an ka kama tashin hankali ƙauyuka. Saboda tashin hankalin sai ya tashi ya koma gida can Onitsha. Bayan ya koma ya je da mu. To mun zauna can Onitsha, 'yan gidansu dama su Kiristan ne, shi kawai ya musulunta da ya zo arewa. To sai suna cewa sai na je coci, sai na je coci, ina cewa ban zuwa. Suna so su sa ni dole sai na je, ni kuma na ji ba ni iya zuwa. Sai ni tsiro daga garin ni dawo Zamfara ni zauna. To ko da ni zo Zamfara kuma can Shamushalle tashin hankali aka bai zaunuwa gare ni. Babu wani ɗan uwana wanda zan je da shi, na zauna nan. Shi yasa nika neman taimako.
Ina 'yan uwanki suke? Kina da wa ko ƙani ko kuma ya?
Yayata tana can, can ta yi aure, shi kuma wana yana can tare da babana.
To shi ma irin abun da kinka fuskanta a can Onitsha ɗin shi ma fuskance shi koko dai?
Shi tun da an ka kai shi can Onitsha ɗin, tun yana yaro daga yaye, dama ko da ya tashi ba musulmi ba ne shi.
Yanzu gaba ɗaya wanki ne uwar kuɗai uban kuɗai, amma ba musulmi ba ne.
Eh.
Shi mahaifinku shi a musulmi da innaku.
Eh.
To da kin ka zo garin Gusau, me ya kasance? Kina da dama, kina da uwa garin Gusau?
Na dai tsero na zo Gusau ne. Ina zuwa kuma sai Allah ya sa ni samu wanda ya kaso na. Kuma ina so in yi aure saboda na ga shi ne maslaha. To yanzu kuma nan Gusau babana bai nan, barinta na bani dai da wanda zai tsaya man in yi aure. Shi yasa nika neman taimako.
Kin samu yin karatu?
To tun kamin mu koma can Onitsha ɗin ni karatu nan Gusau ɗin. Shi yasa ma ni san Gusau.
Baki yana kin ka tsara karatu?
Na kai SS3.
Wacce makaranta?
Jigas.
Ok, yanzu kun rubuta SSCE ko dai?
A'a, ba mu rubuta SSCE ba, ba a biya mana ba.
Ok, tun lokacin gwamnati bata biya ba.
Eh.
Ga ki a cikin garin Gusau.
Eh.
Kuma kin samu mijin aure.
Eh.
Me zai hana ki auren?
To saboda hidima aure da kuma dai abubuwa, bani da kowa Gusau wanda zai tsaya man in yi aure, kuma ni bani da wata sana'a da zan yi ma kaina. Kuma sannan ina so in yi sana'a, na ma fara koyon tela. To saboda rashin telan ne yasa bani da sana'a da zan yi yanzu. Kuma bayan shi ma ina so ko da na yi auren in samu abun da zai ce za a ce na riƙe kaina da shi, saboda shi ma wanda nika so in aura ba wani ƙarfi gare shi sosai ba, wanda zai yi nashi kuma ya yi nawa. Ina so dai a ce ko da ina in samu tela ne da firjin, na san shi firjin ina iya yin abubuwa da shi wanda zan samu in yi rayuwa. Sannan kuma ita tela dama na fara koyon ɗinki, in na iya zan iya yi wa kaina, in yi ma wani har in samu abun da zan amfana da shi.
Yanzu idan wanda zai gwanga bidiyon yana son ya taimake ki,
Eh.
wacce unguwa za a same ki a garin Gusau?
Ina nan bakin kasuwa wurin 'yan kaji.